على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 2 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan Julai shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗaura kan inda muka tsaya a cikin karatunmu na Sahih Bukhari a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon ɗaya, Kano, Najeriya. Muna kitabu tafsir, tafsir suratu Al-Hashr, wanda yau za mu tashi faɗinsa: ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب وما آتاكم الرسول فخذوه. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال: لعن الله الواشمات والموتشمات والمتنمسات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. فبلغ ذلك امرأة من بني أسد يقال لها أم يعقوب، فجاءت فقالت: إنه بلغني عنك أنك لعنت كيتا وكيتا. فقال: وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن هو في كتاب الله. فقالت: لقد قرأت ما بين لوحين ما وجدت فيه ما تقول. قال: لئن كنت قرأته لقد وجدته، أما قرأت وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قالت: بلى. قال: فإنه قد نهى عنه. قالت: فإني أرى أهلك يفعلونه. قال: فاذهبي فانظري. فذهبت فنظرت فلم ترى من حاجتها شيئا. فقال: لو كانت كذلك ما جمعتها. قال حدثنا علي حدثنا عبد الرحمن عن سفيان قال: ذكرت لعبد الرحمن بن عابس حديث منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الواصلة. فقال: سمعته من امرأة يقال لها أم يعقوب عن عبد الله مثل حديث منصور.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Hashr yana faɗa: wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Malam ya ce wannan babi ne da yake magana akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, don abin da annabi ya baku ko da abin da annabi ya zo muku da shi, ku yi riko da shi, ku karɓa. Duk abin da annabi ya hane ku ko ya hana ku, to ku nisance shi. Ya kawo hadisin Muhammad bin Yusuf al-Bikandi, akwai shi kuma daga malaminsa Sufyan ibn Uyayna, shi kuma daga Mansur ibn al-Mu'tamir, shi kuma daga Ibrahim an-Nakhai, shi kuma daga Alqama shine ibn Qais, shi kuma daga Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan wata fafatawa ce aka yi tsakanin Ummu Yaqub da kuma Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan sabon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga yadda abin yake.
Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah ya tsinewa wasu mata masu sifa kamar haka. Ina so ku gane hadisin, ku fahimce shi, ku gane bayanin. Kullum idan aka ce Allah ya yi abu kaza, a ina ake tsammanin za a samu abu? A cikin ƙur'ani ko? To, har ma ya ce Allah ya tsine wa wasu mata kaza. Ita wannan baiwar Allah Ummu Yaqub ta je ƙur'ani ta duba sifar waɗannan mata, kuma ta san akwai matan da suke aikata irin wannan ɗabi'a. To lalle dai bata ga wannan la'anta ba. Ta duba ƙur'anin bata gani ba, ta dawo wa Abdullahi dan Mas'ud. Ta ce ita fa ta karanta ƙur'ani tun daga farko har ƙarshen ta bata ga wannan alwashimat walmutashimat alwasilat da har zuwa ƙarshe ba. Kuma ka ce Allah ya tsinewa masu kaza. To tunda Allah ne ya yi, ba cewa kai annabi ya tsinewa wane da wance ba, ka ce Allah ne ya yi. To ya kamata na ga wannan abun a cikin Ƙur'ani. Ibn Mas'ud ya ce da ita, ai ko lallai in dai kin karanta Ƙur'ani daga bango zuwa bango, to ko lallai kin ga wannan tsinuwar. Ku fahimci zancen. Ta karanta, ta karanta, ta karanta, bata gani ba. To kullum idan mutum iliminsa ya zama gajere ko ya zama bai gane wani abu ba, to ai sai ya tambayi wanda ya sani, ko ba ka ba ne? Tunda Abdullahi dan Mas'ud babban malami ne na Qur'ani kuma sahabi, kuma zai yi ƙarya? Bai zai ƙarya ba. To wannan dai yana nuna cewa ilimin ita wannan mata dai ya ƙare. Sai ya kawo mata wannan aya da malai ya karanta mana ta suratul Hashr. Ce baki karanta ba? Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya zo muku da shi ku karɓa, abin da annabi ya hana ku ku hannu. To ai wannan maganar da na gaya miki cewa Allah ya tsine wa kaza, ya tsine wance, ya tsine wance, ai annabi ne ya zo da shi, annabi ne ya yi bayani a gabanmu. To kenan wannan yana cikin abin da annabi ya zo da shi, to sai ki karɓa. Ta yi mamaki, ta ce haka ne ba? Sai ta ce a amma aiko wannan abin ai matar kama tana yi, kuma al'ada ce ta mata mu yanzu, aiko a gidanka ma ana yi. Ya ce a gidana? Ta ce ƙwarai. Ya ce to ki tafi gidan na ki je ki duba ki gani, ki je ki ga akwai wannan abin da na faɗa, Allah ya tsine masu mata masu wannan. In kika je kika tarar da matana tana yin wannan, to ko da ban zauna da ita ba. Ibn Mas'ud ya ce da matata tana wannan abun, to da ba ni ba ita. To kaga wannan yana nuna yana da garanti akan abin da ya faɗa. Ta je ta duba, ta gama bincikenta a gidan Ibn Mas'ud, ta ga babu, ta zo ta gaya masa. Ya ce ban gaya miki ba. To shi ma wannan duk akwai saƙuƙuka gaba-gaba, yana nuna cewa idan mutum yana wa'azi, idan mutum yana koyarwa, idan mutum yana faɗakarwa, to ya yi iya ƙoƙarinsa abin da yake hana mutanen nan shi ma ya daina yi, kuma abin da yake cewa mutanen nan su yi to shi ma ya yi. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Wani ya ce kar ka rinka hana wata ɗabi'a, kuma kai ka zo a ga kana aikata wannan abu. Ka ce a daina ƙarya kuma a ga kana ta ƙarya. Ka ce a daina zalunci kuma a ga kai ma azzalimi ne. A gidanka ka ce a rinka sallah, ‘ya'yanka su ga baka sallah. Ka ce a gidanka yara a rinka gaskiya, a daina ƙarya, yaranka suna cewa ka babanmu maƙaryaci ne. La tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azim. Karka ce a bar zalunci kuma kana zaluntar iyalinka. Tun daga gida nan ka fara kana cutar iyalinka, kana cutar 'ya'yanka, ko kana cutar abokan zamanka. Karka ce a riƙe amana, amma kai in amanan mutane ta shiga hannunka baka saki, cinye ta kake yi. Karka ce a daina girman kai kuma kai kana girman kai. Karka ce a rinka sallah kuma kai baka sallah. Karka ce a rinka tausayi kuma kai baka tausayi. Karka kafa hukuma ta bincike da bin diddigi akan cin hanci da rashawa kuma a ga a ofishinka ko ma'aikatanka ana yi. Karka ce duk wanda ya ci kuɗin ƙasa za a yi masa kaza kuma a ji labarin kai ma akwai inda kuɗaɗen ƙasan suke zirarewa ta wata dama da ka samu. La tanha an khuluqin wa ta'ti mislahu arun alayka idza fa'alta azimu. Aibu ne, laifi ne mutum ya hana a aikata wani abu kuma yana da iko, ba larura ba, ba wani uzuri karɓaɓɓe a wajen Allah ba, a ga yana aikata wannan. Shi yasa matar ta yi challenging Ibn Mas'ud, ta ce aiko matarka tana yi. Ya ce to je ki duba, in kwa kika tarar tana yi ki zo ki gaya mini. Ta je ta duba ta ga babu. Ya ce mata to da kin tarar da matata tana yi, to da ko ban zauna da ita ba. Wannan yana nuna ana so namiji ya zama tsayayye, mai kafa doka a gidansa, mai umarni. Kuma idan an keta dokar Allah a gidanka, ya kamata mutane su san cewa lalle an taɓa abu mai girma. Amma mutum ya zama yana gidansa ana cin mutuncin shari'a, kana musulmi a gidanka iyalinka suna keta dokar Allah, matarka tana ɓata sha'anin Ubangiji, ‘ya'yanka a gidanka ana keta Allah, a keta manzon Allah, a keta shari'a, a ƙibin dokar Allah, kuma kana da iko, kai ne mai ciyarwa, kai ne mai ba da wurin kwanciya, kai ne mai kaza, kuma baka iya ɗaukar nauyi, ba da gaske kake yi ba. Haka abin yake a gidanka ne, a ma'aikatarka ne, a kasuwarka ne, a masallacinka ne, a duk inda mutum yake da dama zai iya cewa a yi ko kar a yi. To kada ya bari a keta dokar Allah, ya yi ƙoƙari ya hana, sai dai in an fi ƙarfinsa kuma ba a yi ba. Ai aka an fi ƙarfinsa aka zo aka aikata ba tare da yana so ba. To ina so ku biyo ni a hankali mu ji wannan darussa da za mu fitar a cikin hadisin nan. Na farko saƙon da nake so ku riƙe, ina 'yan ƙalaƙato waɗanda suke cewa ba za su yi aiki da hadisi ba. Ka duba wannan matar malam, kamar ta san 'yan ƙalaƙato za su. Ku riƙe wannan hadisin, shine babban hadisi da zai taimaka muku wajen turmusa hancin waɗannan mutane marasa albarka. Dan Allah ku duba kyakkyawan misali. Wato yanzu nan muke tattauna da malam cewa ita sunna fa wahayi ce. Sunnar annabi ɗin nan, hadisan manzon Allah nan, wallahi wahayi ne malam. Malam ka duba wannan hadisin, kamar matan na Ummu Yaqub nan ta san za a zo ana jidali, wasu suna cewa kada a yi aiki da maganganun annabi, su Qur'ani kadai, abin da ya zo a cikin Qur'ani kadai za su yi aiki da shi. Ka duba yadda Ibn Mas'ud ya ba da amsa. Ta je yanzu kaga wannan cewa yayi Allah ya faɗa, ko ba haka Ibn Mas'ud ya faɗa ba? Yace Allah ya aikata, kuma aka je aka ga da lafazin abin da ya faɗa ɗin ba gani ba. Duba girman Ibn Mas'ud, duba matsayin Ibn Mas'ud, dan ya nuna maka ai abin da annabi ya ce kamar abin da Allah ya faɗa ne. Dan ya nuna maka hujjiyatu sunna, cewa sunna hujja ce. Ta karanta, ta karanta Qur'ani. Malam ka san saboda ta samu wannan ayar ta yi ta sauka Qur'ani? Ta je ta ce na karance shi, na je na dawo, mace ba, na je na dawo saboda neman hukunci ɗaya. Kai da yake ba gidaje ne, ka samu malaman addini waɗanda suka nuna a ilimi, suka nuna a karatu, suka shahara a duniya akan ilimi, kana cewa su jahilai ne, wai ba san Qur'ani ba. Kuma ana gaya maka gashi yanzu akan wannan ayar Ta mata kuma rasulu fa khudu wa ma nahakum anhu fantahu. In kaga yadda yan Kalakato suke cin mutuncin malaman sunna akan ta, zaka sha mamaki. Wai waya ga muku wai ma atakum rasulu, ai wannan ayar ma ai yana wai Allah yana nufin wai abin da annabi ya baku na abinci ko abin da annabi ya baku na kaya ake nufi. Ka duba ma atakum rasul, wai ma atakum, suka makale fassarar saboda wato biyan bukatarsu. To yanzu shi wannan cewa ma a atakum din, Allah ne ya faɗa haka? Ba su suka fassara ba? Ha, to yaya annabi zai fassara abu ka ƙi ka karɓa, kai kuma ka zo ka fassara? Ko kuma in wani malami ne ya ce ma atakum, cikin malaman tafsiri ya ce ma atakum, a'a, to ya ka ƙi ka karɓi hadisin annabi kuma ka karɓi maganar wani malamin tafsiri? Duk yanda za su yi sai sun faɗa rami. To yanzu a nan tambaye ku, wannan kissar ta Abdullahi dan Mas'ud da wannan mata magana ne akan bayar da wani abu, kaya ne, abinci ne, hukunci ne. To su ba su yadda wai cewa hukuncin da annabi ya zo muku da shi ku ɗauka ba, ba su yadda ba, sai suke ƙaryata aya. To kaga yana nuna ƙarya suke yi, ba alƙur'anin suke bi ba. Zindiƙan mutane ne kawai marasa albarka masu neman rushe addini. Duk inda ka ga mai wannan aƙida, to ka tabbatar ka ci karo da mai rugurguza addinin musulunci, kuma insha Allah sai Allah ya rusa su. Allah bai zai ba su nasara ba. Ƙarshen zamani ne, duniya in ta zo ƙarshe komai za ka iya gani, sai dai ka nemi Allah ya tsare maka imaninka da iyalinka kafin ka bar duniya kawai. Bari ku ji abin da ya faru. Abin da ya faru, Abdullahi dan Mas'ud ya ce la'anallahu alwashimat, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsinewa mata ko mata masu ɗabi'ar alwashimu. Alwashimat daga alwashimu ne. Alwashimu shine a mutum ya samu wata gaba a jikinsa, ya samu allura da wuta a jiki ko ba wuta a jiki, ko aska ko reza, ya yi zane har sai jini ya fito. Idan jinin ya fito, sai ya ɗebo kwalli, sai ya shafa a wannan guri da jini ya fito. To yana canja kala kafin ya warke, sai ya yi kore ko ya fitar da wani yanayi. Idan ya warke, to kawai wannan abin da ka zana ɗin, to har abada har ka mutu za a kai ka kabari da shi, sai dai in an yi maka wani abu na zamani ya canja, zane ya riga ya fito. Idan baka gane menene ba, kamar tattoo, yawwa, tattoo. Shi ne aka yi modernizing ɗinsa, ake ce mai tattoo, ai zane a jiki. Dan Allah malam, ku duba faɗa da addini. Tsinewa mai yin abun aka yi. Daɗin ɗabi'ar mata ne masu yi, ko su zana fulawa kamar yadda mata suke yin lalle, ba suna zana fulawa ba, ko su zana wani abu. To su kuma a can ɗin, saboda kwalliyar ta dawwama, sai su tsatsaga jikinsu, jini ya fito da allura ne haka, tsinin allura, sai su karta, sai su zana, jini yana fita, mutum yana ji, sai a zo a bi da kwalli sai a zuba shi. To in ya bushe ya warke shi kenan, sai ga wannan abu ya fito. Kawai da ta yi wankanta ta fito, sai a ga hannunta da wannan, ko ƙirjinta ko fuskarta ko waye da sauransu. To shine Turawa ɗin da suke yin tattoo. Abin da zai bakanta maka rai, ɗan uwana, kai kuka ka zubar da hawaye. Yau yara samari 'ya'yan musulmi suke tattoo. Ɗan musulmi ko ɗan ƙwallo ko ɗan TikTok ko ɗan kaza, suna koyi da arna. Abinda aka tsine albarka ga mai yinsa, Yau saboda wani abu na duniya ya zo maka don neman shuhura ko da ado, kana yin sa. Ka zo ka mutu a binne ka a kabari da tatu a jikinka. Eh, akwai kuɗi? A'a, ai sai mai matsayi. Akaram kalla, sai mai matsayi. Iya kuɗinka iya zanen da za a yi maka. To shine ake so jama'a ku rinka karanta sunna, ku rinka zama a makaranta kuna jin wa'azi, saboda wa'azi shi ke raya zuciyar ɗan adam, shi ke kuɓutar da kai daga ɓata da halaka. Ba ruwan Allah da cewa a ƙasar Turai kake ko a Afirka kake ko a ina kake ko ina kake, ka bi sunna kawai, ka bi shari'a kawai. Yanzu kun gane alwashimu ko? To, malamai sun yi ilhaƙin duk wani zane da za a yi a jikin ɗan adam da zai fidda alama da ba zai fita ba, shi ma ana ce da shi alwashimu. Kamar zane a fuska, ko zane a gefe, ko zane a gadon baya, ko zane a ƙirji, ko zane a kaza. Da ba a yi karatu ba, iyayenmu da kakanni, kowane mutum a al'adarsa ai ana mai zane. Fulani akwai nasu, Yarbawa akwai nasu, Kanuri akwai nasu, Hausawa akwai nasu, Ajalawa akwai nasu. Kowanne duk akwai zane irin nasu. Malam jariri ana haifarsa yana inya inya inya, wanzami rashin tsoron Allah ya zo kakkarta masa aska. Kuma a hakan ba Allah ya ce ayi ba, ba annabi ya ce ayi ba, bal ma an hana ayi. Al'ada ce. To amma yanzu kun lura, an yi karatu, yawanci iyaye ba sa yi gaskiya, alhamdulillah. Amma a da an yi wa mutane, wasu ma duk akwai a jikinsu, duk an yi zanen. To wannan ba shari'a ba ne, al'ada ne, kuma ya kamata iyaye su kiyaye. Kuma wannan sai yake nuna cewa ashe babanka akwai buƙatar ya rinka zuwa makaranta, ashe mahaifiyarka akwai buƙatar ta rinka zuwa makaranta, suna jin wa'azi, dan kada a zo a yi ta'adi, a je a barka da abin da zai zama maka masifa, ko su zo su aikata abin da yake sabon Allah. To yanzu mun gama wannan ko? La'ana Allahu alwashimat. Yanzu muna magana ne akan aikata wannan abin. Matan aure da 'yan mata da suke yin wannan tatu ɗin ko suke wani abu makamancin wannan dai, duka su sani cewa haramun ne. To sai almu'tashimat. Wannan washimat masu sana'ar yin, an gane ko? Almu'tashimat wanda ake yi musu, wato tsinuwar mutum biyu ta hada, da wanda ya buɗe shago yake yi tsinanne ne, da wacce take yi wa mata a cikin gida ita ma tsinanniya ce, da wanda ta ba da jikinta da wanda i ba da jikinsa, alfa'ilu wal maf'ulu bihi kenan, wanda i da wanda aka yi da shi duk tsinannu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fi'il haram ne, aiki ne na haram, a wanda kuma malamai ma har suka ƙara cewa wannan wurin da aka yi tatu ɗin to najasa ne. Suka ce mawdi'uhun najasu, duk wanda ya je aka zana masa wannan abin to suka ce ya zama najasa. Me najasa? Suka ce annabi ya hana kar a yi a jikin mutum, da haka tajibu izalatu, wajibi ne a kawar da shi in amkana bil ilaji, idan zai iya yiwa a je a yi magani, a koma asibiti ko a je a bi wata al'ada da za a lalata wannan zanen. Idan kuma ba zai iya yiwuwa ba, an gane, sai an yi masa rauni kuma du. To in raunin da za a yi wa mutum wajen kawar da wannan zanen ana jin tsoron zai iya zuban masa jini ya halakar da shi, to shikenan tubansa akan wannan aiki ya wadatar, ba sai an zo an yi abin da zai iya ta itilafin rayuwarsa ba, ko kuma itilafi udu min a'dha'ihi, a tafiyar da wata gaba daga cikin gabansa ko nan makamancin wannan, ko kuma za a samu shainun bahish wajen lalata tatu ɗin ko zanen, Zai ɓata mai halitta, zai zama jikin yayi muni in ya zama tabo. To shi ma wannan babu laifi tunda akwai wani abu da ya biyo daga baya, to fala haraja, fala haraja. Ina fata ana fahimta. Babu laifi, sai a tuba a yi istighfari, tunda dai an yi ne daga baya kuma aka gane cewa wannan abun kuskure ne kuma laifi ne. Sai kuma almutanammisat, wannan mata ta biyu wato da aka tsinewa albarka kenan. Matan da suke amfani da aska suna cire wani gashi a jikinsu kamar gashin gira, akwai masu zuwa suna askewa, ko kuma wani gashi da Allah ya haramta a cire shi. Suka ce almutanammisat shine at-talibatu izalatu sha'ri wajhiha bin natfi wa nahwihi, ta sa a cire mata gashi a ta hanyar tsinke shi ko na makamancin wannan. Wannan haramun ne, amma akwai gashin da ya halatta mace ta cire shi in ya zo mata wanda ba al'adar mata ba ne. Kamar misalin in mace gemu ya fito mata. Ku duba malam wata ƙudurar Ubangiji da ƙarfin mulkin Allah. Ɗa namiji a hankali hankali yana girma, tun da namiji ne sai ka ga haɓarsa yana fidda gemu. Ya mace duk shekarun da za ta yi, ita kuma fuskar ba za ta fidda gemu ba. Yanzu wannan ba yana nuna wa fi anfusikum afala tubsirun ba? Wannan shine normal rayuwa. In ka ga mutum da gemu ba sai ka tambaya ba, kawai ka san me namiji ne. Idan ka ga kuma babu gemu, to ko da yake yanzu sai an dan bincika, sai an dan bincika ko ya shafa mai ne wataƙila ya hana shi fitowa. Shi ne aka ce ƙin barin gemu kamanceceniya ne da mata. In ka hana gemun ka ya fito, ko yaya dai ya kamata a ga alamar haɓaka akwai gemu ko yaya, to wannan kai namiji ne, rujula, cikan namiji kenan. Amma ya zama fuskar ka tas kamar bayan ƙwarya, to wannan kamanceceniya ne da mata. Kuma annabi ya ce la'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Allah ya tsine wa maza masu ƙoƙarin kamanceceniya da mata a sifarsu, a yanayinsu. Kamar namiji ya rinka ɗaura zani irin na mata, ba ɗaura zani ala itlaq ba, akwai al'ummar da al'adarsu ne ɗaura zani. Kamar namiji ya saka breziya, kamar namiji ya rinka shiga dai irin ta mata, irin abin da 'yan daudu suke yi. Hadahumullah, Allah shi ne da su. Haka wa la'ana Allahu al-mutashabbihati minan nisa'i bir rijali. Allah ya tsinewa a mata masu ƙoƙarin kamanceceniya da mai da maza. Mace ta rinka shiga irin ta maza, ta mai da kanta kamar namiji. Kaga za ka ga wasu mata ko saboda shakiyanci ko neman suna, kaga mace ta je ta saka babbar riga, ta saka hula zanna bukar, an ɗauki hotonta ana haska, ana nuna, ana dariya. Tsinanniya ce ke, la'ananniya. Suna yi aiko duk wani abin da mace za ta yi na kama da namiji, ta mai da kanta arrajilatu minan nisa, wannan tsinuwa ne, kaba'ir ne, babban zunubi ne, laifi ne. To kuma ku lura da wannan, yanzu wannan hadisin kaga annabi ne ce Allah ya yi ko? Ina son daɗa tabbatar mana da hujjiyatu sunna. Yanzu ba annabi ne ya ce Allah ya tsine ba? To idan ka je cikin Qur'anin ka karanta Qur'anin kuma babu aya akan wannan. To sai a ce ba za a aiki da shi ba? Ƙaryata kuma wannan magana kuma ƙaryata manzon Allah ne.
Ƙaryata manzon Allah kuma kafirci ne. To shi yasa halaka mala in ta zo wa mutum, Allah shirya. Mu dai fatan mu muna addu'a ga duk wanda ya kauce sunna, yake adawa da sunna, yake faɗa da sunna, Allah ya gane da shi. Wallahi wannan shine burin mu, a gane sunna, a gane maganar manzon Allah, ai aiki da ita, ba a kafirce ba. To yin wannan, idan mace ta cire gemu idan ya zo mata, kaga gemu ai baya cikin normal halitta ta mace, kawai zai zama wani matsala ne. Wani ya zo neman ki ya ga yaɓe yaɓe da gemun ki, ci hajiya ya aka yi da gemu, za a samu damuwa. To wannan ta maza ta cire shi, an gane ko? Ko ta yi aski. Akwai mata masu yi aski irin na maza, su bar kansu irin na maza, kamar yadda namiji yake aski. Yau wannan zamanin akwai matan da suke aski irin na maza, su cire gashinsu. Kaga dai gashin mace da namiji ba iri ɗaya ba ne ko? To sai dai in larura ko wani ciwo ko wata matsala. To shi ma wannan haram ne kuma babban zunubi ne. Ko kuma idan gashin baki ya fito wa mace, ba a san namiji, ba a san mace da gashin baki ba, yaɓe yaɓe haka, to wannan in ta aske shi, shi ma wannan annims ne. To amma baya cikin la'anta, baya cikin tsinuwa. Kuma kaga wannan malam abin da yake nuna mana, dole a wajen fahimtar sunna, dole a wajen fahimtar shari'a, sai ka buƙaci sharhi da bayanin malamai magabata. Ba za ka fassara da kanka ba. Yanzu idan wani ya ce kawai saboda ya iya larabci zai zo ya karanta wannan hadisin ya mutane bayani kawai, zai yi kuskure in dai bai je karanta sharhi da bayanin malamai ba. Yanzu kaga ai shi ɗin annabi ɗin alaihi salatu wassalam ai bai ce banda mace mai gemu ba, banda mace mai gashin baki ba. Amma sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina da sauran malamai masu fassara sunna da Allah ya buɗe musu ƙwaƙwalansu su gane maganganun annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suke ƙarawa bayanin haske dan mutum ya rinka ganewa. Kamar hanya ce ga ta nan an yi ta, amma sai a maka bayanin kai nan kar kai nan, kai nan kar kai nan. To kaga wannan yana daɗa nuna mana ashe addinin namu dole sai mun yi riko da karantarwar magabata na ƙwarai. Wanda zai zo yana zagin malamai, yana zagin Imamu Maliku, yana zagin Imamu Shafi'i, ko mutum ya zo yana zagin Abu Hanifa, yana zagin su Imamu Bukhari, yana zagin su Imamu Abu Dawuda, wannan mara albarka ne. Yanzu Imamu Abu Dawuda, yanzu Imamu Shafi'i, yanzu Imamu Maliku, a duk duniya akwai inda ake addini ba a san su ba? Babu. Yanzu kai yanzu hankali zai yadda ka zo ka zauna a ƙauyenku ko a garinku wani malami ya saka babbar riga yana zagin waɗannan? To ya zagi Maliku, ya zagi Bukhari, ya zagi Muslimu, ya zagi Abu Dawuda, ya wulaƙanta su, ya ce ba kowa ba ne su. To shi kuma da ya zauna a gabanka yake gaya maka wannan, shi kuma shi waye? Ban sani ko ka gane. Idan har ka zage mu waɗannan manya-manyan malaman, ka ce mutanen banza ne, to kai kuma na kirki ne kai? Ya za a Imam Bukhari ya zama mutumin banza? Ka zagi Maliku, ka zagi Shafi'i, ka zagi Abu Hanifa, ka zagi waɗannan malamai da suka kawo littafi, kuma ni ka zo ka zauna mini wai kana mun sharhi, wai kana mun bayani, wai ka zo wai har wani wai yana ja maka Qur'ani wai kana fassarawa. A'a, to su ma ya fassara su kai, ya aka yi fassarar su bata zama ta ƙwarai ba, kai taka ta zama ta ɗaya mai kyau. Yanzu mutane ba ku amfani da ƙwaƙwalwa? Ai ba wani abun ma ba sai an maka bayani ba. Ai hankali zai nuna maka cewa ka gane wannan dabbanci ne da shirbici da rashin hankali. Ku gane fa, zamani ya zo yau mutane malam al'amura sai ka ɗauki hannunsu ka dangwala musu akan abu wai su gane wannan abun ɓata ne. Rugurguje addini ne. Malaman da suka ƙarar da rayuwarsu ba abin da suka shahara da shi, ba da kasuwa ba, ba da noma ba, ba da gona ba, ba da ƙere-ƙere ba, ba da komai, kawai sun shahara ne, sun ba da rayuwarsu ga baki ɗaya akan me? Akan hidimar addini, kare martabar annabi, kare shari'a. Suka yi ta tallata shari'ar nan, suka yi ta yawo suna karantawa, suna karantarwa, Kawai wani ya zo yana abin nan. Yanzu wani ya zo mun fatawa a nan, yake mun tambaya a nan, ya ce wallahi wai a wani ƙauye fa cikin ƙauyuka a nan, wai ya je sallar Juma'a, sai ya ji limamin yana kiran su Bukhari su Maliku, yana cewa Bukharin banza, Bukharin wofi, Malikun iska, Abu Imamu Shafi'in kaza kaza. Ya duba ya lalleka, kuma duk ya ga musulmi ne. Mutanen ƙauye malam suna ta kaɗa kai, suna ta kaɗa kai. Shi ne zo ya tambaye ni, ya ce malam, addinin nan kan kala biyu ne ko me? Na ce iri ɗaya ne, ka je ka yi sallah a bayan ɗan iska ne kawai, cikakken ɗan iska. Wallahi gwanda ɗan ƙwaya akan wannan mutumin. Kuma abin tausayi, wai wannan wai shi aka naɗa wai limamin mutane. Ai malam, illar wato rashin jagoranci a cikin addini da gwamnati ta cire hannunta akan harkar addini ba ƙaramin tauye addini aka yi ba, ba doka. Allah ya ganar da mu.
Cikin masu shigar maza da matan nan.
Na'am.
Cikin ce masu mata masu shigar maza.
Eh.
Irin mata da sun saka wando dogo, sun saka T-shirt ko shirt.
Na'am.
Kaga saka wando kuma halali ne.
Haka.
In a ce za su ɗora wani abu a kayan sa.
Eh.
Saka ita ma rigar halali za su ɗora wani a kayan sa haka.
Na'am.
Sai suka saka iya wandon da iya rigar suke tafiya haka, suna cikin wannan la'anatu.
Akwai mata da suke saka wanduna na maza, da suke saka riguna na maza, T-shirt na maza, ba wai sun ɗora wani abu sun rufe ba, saboda ado, saboda kwalliya. Kuma ba mamaki kai ma a gidanka ka yi wa 'ya'yanka irin wannan shige. Dufa yana cikin irin wannan la'anta. Kar ku koya wa 'ya'yanku mata diresin irin na maza. In wando ne, akwai wandon mata. Ku lura, in ka zo sayan wando wa 'ya'yanka mata, dole akwai yanda ake bambanta na matan da na maza. Idan riga ce ko T-shirt ne, akwai T-shirt na maza, akwai T-shirt na abin nan. Ko yaya akwai wata alama ko wata fulawa ko wani abu dai wanda yake na meye ne, na mata ne. To kamar yadda haram ne namiji ya yi shige irin na mace, to haka ita ma fa mace haram ne, ko 'yar makaranta, ko za a yi wani biki, ko za a yi wani taro, ko za a yi wani abu sauransu. Akwai haɗari a ciki. Kar a yi tashabbuh, kamanceceniya da maza a koya, don Annabi Muhammad ya hana, alaihi salatu wassalam. Sai mun kula fa, kar mutum ya zo ya je ya ɗebi shekaru da lokaci mai tsawo, sai ya je gaban Allah, Allah ya ce da shi, yau kai ai la'ananne ne duk shekarunka gaba ɗaya. Abu ɗaya na annabi idan ka saba, wallahi zai iya kai ka jahannama. Abu ɗaya. وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. أي عذاب أليم ɗin ai azabar lahira ne malam. Da haka a kiyaye. Yanzu ka duba harkar daudu ɗin nan, har ɗaukan su ake a ɗau hoton su ana yaɗawa, ko ana kwamidi da su, ko ana kallon su, ya je ya ɗaura zani yana gantsara yana kaza, ko a samu wani ya sa bireziya ya ci cusar tsumma a gabansa a ƙirjinsa, ko a wani ya yi kitso irin na mata, wani ya yi kaza, ya yi kaza, duka dai irin waɗannan abubuwa. Ya billah. To a kiyaye duk abin da yake maza da mata suna tarayya a ciki, to wannan baya ciki. Amma duk abin da yake na maza ne kaɗai, to kada mata su yi shi. Duk abin da yake na mata ne kaɗai, to kada maza su shige shi. Kada mata su shiga harkar maza, kada maza ma su shiga harkar mata, don kada a fada cikin halaka. To shine sai ta ce, sai ya ce wal mutafallijati, al mutafallijati lil husni. Menene al mutafallijat? Matan da suke zuwa suna wato kankare haƙori, at tafallush, kankare ko at taflish, wato kankare haƙori a fidda wushirya.
Tsinuwa ce. Da idan mace tsohuwa ce ta tsufa ko wataƙila kamar ta ya fara canjawa, sai ta je ta kai a kankare haƙorin, sai a fidda mata wushirya. Wushirya na yara ne, yana yi musu kyau yara 'yan mata da wushirya. Kwalliya ce sosai a wajen mace 'yar wushirya, ba wawulo a buɗe gaba ɗaya ba, a'a, ɗan tsakanin haƙorin da haƙori a buɗe haka, wannan ado ne ga 'ya mace. To sai aka samu masu zuwa gurin asibitin haƙori ko likitan haƙori a yanzu ba, a yanzu ba likitan haƙori yana da wani inji kamar allura ne, kamar wani aska-aska ne haka. Idan ya kunna shi yana gar, yana da kaushi-kaushi a jikinsa. In ya zura shi a cikin haƙorin, in ya yi sama ya yi ƙasa, sai gari ya rinƙa fita gefe da gefe. Kawai sai ga an gama, an tsaftace, an gyara shi. In za a rurrufe shi, a gyaggyara, a yi masa waye, a shashafa mai, kawai sai ga mace ta fito da kwalliyarta ta wushirya. Hajiya, ana gamawa kin zama tsinanniya. Ko tsohuwa, ko yarinya, ko budurwa, ko bahaushiya, ko bayarabiya, ko babarbariya, ko ma yar wace ce ita. Banda mai wushiryar da Allah ne ya yi haƙwaran kamar haka. Yanzu abin da zai baka bakin ciki, ka iya samun likita musulmi ya buɗe wurinsa ma, watakila an masa addu'a a masallaci, amma mata suna layi yana musu wushirya. Yanzu duk budurwar da take so ta yi kasuwa sai ta je ta kai a mata wushirya. Ba wushirya ne zai ƙara miki wani abu, halinki. Hali shine ke zaunar da mace. Duk munin mace in tana da kyakkyawan hali da ɗabi'a mai kyau, takan yi shekara da shekaru a hannun mijinta, ta samu duk arzikin da ake samu da kwanciyar hankali, ba zai iya rabuwa da ita ba. Amma dukkan mace in maciji ne ke dan kyau, fatar jikinki da laushi da menene da wani sauransu, billahi azimu idan ɗabi'ar ki ba ta da kyau, auren ki ya rinka mutuwa. Ai akwai matan suna nan sun gyaruwa, ka ganta kamar me, amma in ka ɗauke ta ka kai gida, gwanda ka kai kumurcin maciji gida, billahi azim ya fi maka sauƙi, dan shi wannan ka iya sa itace ka buge shi in ya dame ka, amma ita ba za ta daku ba, sai dai azaba. Mata nawa suka kashe maza da hawan jini? Mata nawa suka halakar da mutum? Mata mace fa in Allah ya jarrabe ka da mace ba, wallahi za ka iya fitowa, za ka tafi kasuwa. Kasuwa fa ka shirya za ka tafi, wallahi sai dai ka tarar da kanka a tasha. Alhaji, ina za ka je? Sai ce, hab, ni fa ba inda ma za ni. Ta gigita shi ya fito. Ba su da kirki wasu daga cikinsu, halin su bai da kyau. Kuma musamman idan mace ta fahimci ta zama maka karfan kafa, ba yadda za ka yi da ita. Malam, ka san akwai matan da ba sa sakuwa ko? Allah, akwai wanda ba za ta saku ba. Ta yi ƙarfi, ta kafu, ta baza gwamnatinta. Wani ya zo ya ce, hajiya na sake ki. Ta ce, heye, na ci gida. Har da wani heye na ci gida, kamar ya heye? To ai duk 'ya'yan nata ne. Ta ce, ina za ni? Ta haɗa baki da 'ya'yan suka ce ka tattara kayan ka fita. Iyi, shi zai fita. Tun da ka sake ni sai ka fita. Kamar ya in fita, mutuwa ne? Suka ce, ga maciya gadon ka, ina za ta? Ce duk inda 'ya'yanta suke to tana tare da 'ya'yanta. To ya za ka yi ta? 'Ya'yanta sun ce, mama karki je ko ina, mu ga uban da zai fidda kai. A'a, ubanka ne zai fidda ita yi. Wallahi malam haka ake yi. Ba addini malam, rayuwa ta rashin kirki. Inna kai da kunna a kiyaye. Na'am? Wani da suka masa haka kawai sai ya je nemo dillalai ba a sani ba, ya ce fanar da gidan, ya karɓi karafansa ya zube, ya ƙara gaba kawai. Dan adam mai wuyar gane hali. To wannan ɗabi'u ne marasa kyau, marasa kyau. Kai addu'a, ka roƙi Allah Kuma shi yasa ake son kowane uba ya yi wa yarsa tarbiyya, kar ta zama bala'i a hannun wani nan gaba. Kana kabari yarka tana azabtar da wani. Kamar yadda kuma kai ma ɗin kar ka zama ɗanka ya zama masifa akan 'ya'yan wasu ya ta azabtar da su. Kullum idan an faɗi wannan sai wani ya manta ya ce ai matan ma suna yi wa maza, ai mazan ma suna yi wa mata kaza. Ai yanzu dai muna bayanin dai yadda matan ne suke kafin mu zo kan mazan kuma. Jama'a iyaye, haramun ne yanka wushirya dan ƙara kwalliya. To bari ku ji abin da ya faru a ƙarshen hadisi. Lil husni al mughayyirati khalq Allah, waɗanda suke canja halittan Allah. Wannan ta'lil ne, wato illantawa ne, bayanin sababi na wajabtan la'anta ɗin. Kenan duk wanda yake wani abu da yake canja halittar Allah tsinanne ne. Ina fata ana fahimta. Wala amurannahum fala yubattikunna adanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Shedan ne ya rantsuwa ya ce wallahi sai na umarci mutane su canja halittar Allah. Kaga daga nan duk wanda yake baki ne ya je yana shafe-shafe dan ya zama fari. Ka canja halittar Allah, Allah baki yayi ka, ka hakura, bakin ma kwalliya ne. Wanda bai da hanci ya je ana ta kakkara masa. Yanzu akaram kallah matan nan da kake gani fa akwai inda suke zo ana ƙara musu hanci. Abun nata a dankare ya fito, haka Allah ya yi shi a dankare, amma za ta je a ɗaga shi, a yi gyare-gyare, a yi cushe-cushe, a yi kaza, a yi kaza. Kuma yanzu an samu ci gaban zamani, ci gaba irin na mai tonar rijiya. Akwai hoda da suke shafawa da kayan shafe-shafe, ba ta da hancin, tana shafawa, tana gaban madubi, tana jansa, tana shafa, tana goga, tana jan, sai ta ƙara tsawo. Likita haka ne kuma haka me haka suke. Wallahi malam kullum sai ga mace da dogon hanci surut, amma fa tana wanke shi sai ya sauka ya koma yadda Allah ya yi shi. Tsinuwa ce. Kaga yanzu wannan idan ƴaƴarka bata je makaranta ba, ba ta jin wa'azi, sai ta je ta aikata wannan. Kuma tsiyarsu sun fi mai da hankali su mata akan su gyara jikinsu, akan su gyara halinsu. Ban sai ko kun gane. Sun fi mai da hankali akan kwalliya, akan ado, akan ya za a burge, akan ya za a ɗauki hankali ka. To dan kin je kin yi wannan baki yi yadda za ki ɗauki hankalin namiji akan hali da ɗabi'a da tarbiyya da ladabi da biyayya ba, mai aka yi? Mutum zai ɗauki belbela ne ya kai gidansa ya ajiye saboda kyanta, in ya zo yanka ta ya ga baƙin nama?
Haka ma shawara za ka kashi mai wari.
Na'am?
Za ka kashi mai wari a gidansa.
Ga uban kashi mai wari belbela. Ai halin kenan malam. In yanzu kaga belbela, kai Allah, Allah mai iko. Duba belbela, an san belbela ko? Farin tsuntsunan, farin sol. Abin sha'awa in ka ganta yar karamar ta budurwar ta malam, masha Allah tabarakallah, belbela. Amma wallahi malam idan ta zabga ma uban kashi ba za ka yi zama a wurin ba. Wari sai ka dana warin kashin belbela. Kaga ga kyau amma abin da za ta fitar kaza ne. To kai ma waccan matar da ka je ka aura dan kyau, ɗabi'un da za ta yi ta shuka maka a gida ba a cewa komai. Wallahi tallahi malam na kashe kuɗi, na wahala, na auro kaza, na je na kame ta tana bidiyo call, na same ta tana hira, tana rawa a TikTok, tana kaza kaza. Kyau ya kai ka ba tarbiya ba. Yanzu ya za a yi? Nace ya za a yi ko ka je ka auno? Duk wanda ya je auno gawayi ai ya san gawayi ya auna. Wanda ya auno shinkafa kuma ya san shinkafa ya auna, ko ba haka ba ne? Wanda ya auno kashin awaki ma ya san me ya auna. Kai ka kai kanka. Ku daina mai da hankali akan kyawun halittar mace kawai, banda kyawun ɗabi'ar mace. Za ku biya haraji. Duk wanda ya je ya bi kyau, ya bi haske, ya bi kwalliya, ya bi ado, ya bi kaza, shi kyau ya zul, yana kaucewa kyau. Duk yanda kaga abu da kyau, wallahi mota dukkanta wata ran zaka zo ka ganta ba ta da kyau, in an kawo wacce ta fita ta zamani. To haka ita ma mace dukkanta in ka ɗauke ta ka kai ta gida ba ta lokaci, haihuwa kaɗai ya isa ya canja ta. To kyan ya tafi, mummunan hali kuma yana tare da mai amfani. Ka kula, ka mai da hankali akan addini. Ba laifi ba ne ka nemi mai kyau din, ga kyawun, Ga kuma me, ga kuma ɗabi'a. In ka ji barna da mata suke, abun ba kyau sosai kuwa. Ba na faɗa ma ai, na ce maka hawan jini kashi kisa. Wallahi mutum zai zo a gadonsa ya ta birgima ya faɗi ya mutu. Me ya karshi? Wallahi matarsa ne, bala'in da take mai kawai. To na yau gobe, na jibi gobe, akwai abin da ba za ma ka iya gaya wani ba kawai, bala'i na sama da ƙasa kawai. Kaga na tashi hankali ne. Ku samari da ku fa nake, ku ne ba ku yi rijista ba. Duk wanda zai shiga harkar nan, billahi azim ya kimtsa, sai an yi addu'a ta musamman. Kar ka yadda wani yaudare ka, tunda ka je makaranta ka sani. Ke kuma in za ki gyara halinki da ɗabi'ar ki, ki gyara. Ba za ki gyara ba, ki yi kwantai, ki daɗe a ƙar. Wata ta ce, "Malam, na daɗe a ƙar." Na ce ki jira, Allah zai kawo insha Allah. Kaga halin su bai da kyau, ƴan ruwa ne, ƴan rawa, ƴan wake-wake, ƴan bin maza, ƴan fita biki, maza su ta ɗaukan hoto da su, a riƙe ta, a rungume ta, ana ta ɗauka ana nuna ba ki san zai karki ba nan gaba. Ba wani mijin kirki da zai zo auren ki ga maza suna rungumar ki ya je aure ki, wallahi ba zai aure ki ba in dai na kirki ne. Sai dai dan auren sha'awa. Dan auren sha'awa kuma da ya biya buƙatar sa, sallaman ki zai. Ki kare mutuncinki, ki tsare darajarki. Da ƙarshe, faja'at ay fa balaga dhalika imra'atun, a sai labari ya zo wata mace min Bani Asad, daga kabilar Bani Asad, yuqalu laha Ummu Yaqub, ana ce da ita Ummu Yaqub. Ummu Yaqub alkunyata ne. Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ba a san sunanta ba, an yi bincike, ita wannan mata tana cikin waɗanda suka shahara da alkunyarsu. Ina fata ana fahimta. Ko da yake Abdurrahman ibn Abis, wannan babban malami, ya yi bincike ya gano sunanta, kamar yadda wasu malamai suka ce, amma dai ba a samu su, amma shi ya ce ya gano sunanta. Ban samu zuwa in ɗauko sunan ba saboda lokaci. Faja'at, sai ga ta tazo gurin Ibn Mas'ud, faqalat, sai ta ce, "Innahu balagani annaka la'anta kaita wa kaita." Labari ya zo mini, ya kai Ibn Mas'ud, cewa lalle kai ɗin nan a ka tsinewa wance da wance da wance. Haka ne ko? Ka duba malam ɗabi'ar mata. Shi ba cewa ya Allah ya tsine, haka ne? Amma duba da ta zo sai ta ce, "An ce mini ka tsine wa wance, ka tsine wa wance, ka tsine wa wance." Yanzu shine ya tsine Ibn Mas'ud? Eh, to sai ka kula da siyasar zama da mace. Wani lokacin suna da canja magana. Ɗabi'a ce, ɗabi'a ce. Abu na biyu, watakila gaya ‘yan uwanta mata ne suka gaya mata, suka ce ai Ibn Mas'ud ya yi tsinuwa jiya. Amma don Allah shi ya tsinuwar? Labari ya bayar cewa Allah ya tsine. Ya yi haƙuri, sai ya maida mata amsa da abin da ta faɗa. Ya ce, "A yawa mali la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo ni ina ni, me yasa ba zan tsine wanda annabi ya tsine masa ba? Wa man huwa fi kitabillahi, kuma in tsine wanda a cikin littafin Allah ma an tsine masa. Me yasa ba zan yi ba? Mal'unun ne fi kitabillahi, mal'unun ne fi sunnati rasulillahi, ba zan tsine ba?" Yace ga Allah nan ya faɗi wannan ne saboda Allah ya ce, "Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Faqalat, sai ita Ummu Yaqub kenan matar ko, sai ta ce, "Laqad qara'tu ma bayna al-lawhaini." Na karanta tsakanin shafuka guda biyu, daga bango zuwa bango na Alqur'ani. Malam, ka san me aka ce? Ita wannan matar dama Ummu Yaqub ta zo da ƙarfin gwiwar ta, makarancin Qur'ani ce. Iyayenta sun mata tarbiya tun tana ƙarama ta iya Qur'ani. Ta ce, "Ai na karanta Qur'anin daga farko zuwa ƙarshe, ni ban ga wannan tsinuwar da kai Ibn Mas'ud kace Allah ya yi ba. Fama wajadtu fihi ma taqulu. Ni fa Ban ga abin da kake faɗa ba. Wannan yana nuna cewa idan malami ya yi fatawa ya faɗi wani abu, ba laifi a je a tambaye shi ko? Wannan shine mazhaba da fahimtar Ahlus sunna. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda ya bayani ba a gane ba, a je a tambaye shi, kar a ce a kaka tambaya, ba a tambayan shehunnai, ba a tambayan waliyan Allah. A'a, wali yayi bayani, shi ma yayi bayani, akaram kallah shi ma yayi bayani. Tambaya kai sosai ma. Ko a zo a tambayi mutum ya gama faɗin abubuwa na tarkace, an tambaye shi ya ce haka suka gaya mana, mu ma haka aka gaya mana, mu ma malaman mu haka aka bi malamanka. A'a, a'a, sai ka yi bayani. Ta tambaye shi, ba faɗa, ba zagi, ba cin mutunci. Ibn Mas'ud ya ce la in kunti qara'tihi laqad wajadtihi. In dai kin karanta Qur'anin, to ku tabbas kin tarar da wannan hukuncin da na faɗa. Amma in baki karanta ba, to ba za ki samu ba. Amma in kin karanta, to ku lalle akwai wannan hukunci. Malam, ka duba babban raddi mai kyau. In dai kin karanta, to lalle akwai. In kun lura akwai karatihi, akwai isbatul ya ko wajattihi. Ina fata ana fahimta. Wannan luga ne, qara'tihi, wajattihi. To amma al-afsahu, wanda yafi fasaha a cikin larabcin ma, shine wato hasful ya, a cire ya'un din. La in kunti qara'tihi, to laqad wajadtihi. Wannan shine yafi fasaha. Good English, wannan ba good English, good Arabic kenan. Ina fata ana fahimta. Amma laqad qara'tihi wa wajadtihi shi ma lugha ne ana faɗa, amma malaman nahu suka ce da malaman lugha suka ce wannan da shafe ya'un din a shi yafi fi khitabil muannas kenan. Wannan kuma ana yi ne idan a mace ake magana akan madi, kuma fi'ili madi ne. Wasu ka ce an samu wannan ya din ishba ne na kasr ta din, an kisra ta ta'un din ne aka kosar da ita, shine ma har aka ƙara ya, wato ti laqad wajadtihi, ma'ana kisrar ta'un din ne aka kosar da ita har aka ji alamar fitar ya, amma ba wai ya ba ne, babu ma ya a gurin kwata-kwata. Wannan dai dan ƙarin haske ne na lugha.
Ta zo da ƙarfin magana ne.
Eh.
Kuma sai ba ta wajattihi.
Eh, haka ne. La in kunti qara'tihi, to laqad wajadtihi, kin same shi.
Ba ta da ƙarfi.
Ai in kin karanta ku kin samu. Tace sai ya ce dai take amma qara'ati baki faɗa ba. Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yanzu a nan gurin abinci ne za a bayar, annabi zai bayar, kaya ne zai bayar, gona ne zai bayar, me zai bayar? Ba hukunci ba ne? Isha baki yi cewa Allah ya ce duk abin da annabi ya zo muku da shi ba kenan na me? Na hukunci. Ku riƙe. Baki ji cewa Allah ya ce duk abin da annabi ya hane ku na me? Na hukunci, ku hannu. Tasha na karanta wannan ayar sau nawa ma. Qalat bala. Yace to qala fa innahu qad naha anhu. Ai Allah yayi hani, Allah ya riga ya hana. Tunda annabi ya hana kai, tunda ku annabi ya hana, to shikenan Qur'ani ma ya hana. Dan annabi dan aiken Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya hana, na'am, annabi yayi bayani. A'a, annabi ya hana kamar Allah ne ya ce, dan Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Zance ya kare. Wannan ayar kadai ta isa musulmi ya riko da shi akan wato hujjiyatu sunna. Na'am.
In ji ƙa'idar masu tafsiri.
Eh.
Yu'tabaru bi umumin lafzi la bi khususis sabab.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kaga shi umumin shi ta kalmar.
Tabbas, shi kullum Qur'ani idan ya zo ba a taƙaice shi akan wato me dalilin da ya sauka kaɗai. Ana wato ana lura da me yake karantarwa.
Shine jawami'ul kalimin da sharhi da bayani. Dan shi Qur'ani ai hukunci ne ya zo. Duk abin da annabi ya bayani akai ya dace da abin da Allah ya faɗa din, to ai shi ma shari'a ne, addini ne. Kun fahimci wannan? To sai take cewa matan nan fa har yanzu sai ta ce fa inni ara ahlaka yaf'aluna. To ai ni ina ganin kamar iyalinka Zainab bint Abdullahi Saqafiyya kamar tana aikata wannan abun. A riwayar Imam Muslim ya ce in tace inni ara shay'an min hada ala imra'atika, ni ina ganin wani abu makamancin wannan a tattare da matarka kai Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ya ce ni? Yace fadhhabi, tafi ki je gidan iyalin na, fanzuri, ki je ki duba akwai. Fadhahabat, sai ta tafi Ummu Yaqub ta tafi gurin matar Abdullahi dan Mas'ud. Fa nazarat, ta kalle ta, ta duba ta, falam tara min hajibatiha shay'an, bata ga komai daga ainihin wato girarta na alamar ta aikata wannan abun ba. A'a, ta dawo ta ce ni fa ban ga abin da nake tsammanin ba. Yace law kanat kadhalika ma jama'atna, ko kuma ma jama'tuha, duka akwai. Aiko da haka take to da ban kasance tare da ita ba. Ko dai ka ce ma sahibatna kenan, da bata zamanto abokiyar zamata ba sam, ko kuma ban keɓanta da ita na sadu da ita ta alaƙa ta aure ba, in dai tana saba wa annabi tana aikata wannan. Haka nan zance ya ƙare, mata ta yi godiya, ta kama hanya ta tafi, ta karɓi la'antar Allah da tsinuwar Allah, ta je ta yaɗa wa mata duk matar da take ɗaya daga cikin wani abubuwan da muke ta faɗa, da tatu, da buɗe mane ne ba sunan shi, gyaran haƙori, a fidda wushiriya, da cire-ciren gashi da suke ta wanda Allah ya hana. Ta je ta wa'azi, ta fatawa. Ibn Mas'ud ya tafi, ita ma ta tafi. Kaga ta yi aiki da me sunna a matsayin kaman Qur'ani ne ya faɗa. Hadisi na ƙarshe irin wannan hadisi ne da malam ya karanta mana daga Abdullahi dan Mas'ud, Alƙama ya ce la'anar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwasila. To wannan akwai ƙari ne Imam Bukhari ya kawo. Menene alwasila? Mata masu ƙarin gashi, su ma tsinannu ne waɗanda suke ƙarin gashi. Yace sami'tuhu min imra'atin a yuqalu laha Ummu Yaqub. Yace shi Alƙama ya ce wata mata ne Ummu Yaqub. Kenan wancan riwaya da ka karanta mana kenan ba a kawo wannan din ba ne. Eh, shine da aka dada kawowa Bukhari kenan, sai ya dada kawowa dan ya cika zancen. Kenan hukuncin tsinannun matan ba masu wancan aikin ne kaɗai ba, har da mata masu ƙarin gashi, yan attachment, mata yan attachment. Yace na ji daga Ummu Yaqub tana faɗa cewa la'anar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alwasila wal mustawsila, da mai buɗe shagon ƙarin gashi, da matar da take kai kanta a ƙara mata gashinta, duk tsinannu ne da tsinuwar Allah daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko akwai ɗan ƙarin bayani. Wasu sun ɗauki umumin hadisin kawai mace mai ƙara gashi, kar wata mace ta ƙara gashi kuma me annabi ya ce mai ƙara gashi. Da haka ki tsaya iya gashin da Allah ya miki. Masu saka hular gashi haram, masu zuwa su daddaura a kitso haram, tsinuwa ce. Na ɗaya kenan. Wasu malaman sai suka yi tafsili, shi yasa za ku ji maganganun malaman guda biyu. Wasu sun tafi akan wannan kawai bayani suke tashi, wasu kuma suka yi tafsili ƙarin bayani, suka ce a'a, abin da ake nufi ta nemo gashin ‘yar uwarta mace, ko ta nemo gashin ɗan adam, gashin ɗan adam a ƙara da gashin ɗan adam, shine haramcin yake ittifaqan. An gane ko? Saboda li hurmatil intifa'i bi, haramun ne ai amfani da shi. Kamar yadda Ba a zuwa a cire gabar ɗan adam a yi amfani da ita in ba wanda malamai suka ba da fatawa ba, saboda karamatul insan. Bal yudfanu, asali hannun ɗan adam zuwa ake yi a binne shi, asali kafar ɗan adam binnewa ake yi, gashin ɗan adam kada in mace ta mutu a ce a bari mu cire gashin ta tunda mai gashi ce da yawa, a aski a ɗebe a sa a shago ana sawa a leda ana sayarwa, haram ne. Kada wata mace ta je saboda Allah ya mata tarin gashi ta rinka sana'ar sai da gashi, in ya tsiro ta yanke ta sa a leda ta je ta sayar, wannan haram ne. Li hurmati lintifa'i bi, ba a zuwa amfani da shi tunda akwai hani akai. Amma akwai abubuwan da an halatta, kamar yanzu kodar wani ya cira ya baka, wannan babu laifi. Ko hanta, a je a yanki wani ɓangare na hantar mutum, an gane, a jona a jikin ta wani dan ta tsiro. Ita hanta ai tsira take, ko huhu suna tsira ai, suna karuwa suna karuwa. Akwai wani littafi mai kyau na malam Shinqiti rahimahullah hafizahullah kai, aljirahatu tibbiya, yayi bayani akan irin abubuwan da likitoci suke cira na jikin dan adam a yi dashe a cikin wani, wanda Allah ya halatta da wanda kuma Allah ya haramta, da nassoshi da kuma bayanai na malamai na jiya da kuma yau. Wannan kenan. Sannan suka ce idan kuma na wani halitta ne, to ai zai iya yiwa ka je ka yi amfani da gashin wata dabba da najasa ce. Shi yasa annabi ya ce haram ne. Ƙarin gashin dabbar da take najasa ne haramun ne. Kuma an ce abin da ya fito daga jikin rayayyen abu aka sa shi a jikin wani, to wannan kana maitan, ya zama mushe kenan. Musamman irin dabbobin da suke na haramun ne, a je a ta ɗiban gashin su ana jujjunawa, har wani gashin ma fenti ba ake mai a mai da shi baki. Asali gashin ba baki ba ne, tunda amma mata an san suna ribibin wannan siyan gashin su je su ɗaura, to sai a je a yi musu. Ina fata na fahimta. To sai na ƙarshe aka ce matar aure. Matar aure da mijinta yake sha'awar ta ƙara gashi, wasu cikin malamai sun halatta mata, amma da sharaɗin ba gashin mutum ba, ba gashin dabbar da take ta haram ba. Idan har za ta ƙara gashi da izinin mijinta ne yake so, kun fahimci wannan, ta je ta saka gashin dabba ta halal. In har za ta iya gane dabbar ta halal ɗin, dabbar ta halal, to sai ta je ta ƙara, amma ga mai miji wanda mijin ya nuna sha'awa yana so. In ko ba haka ba, to haramun ne kai tsaye su je su yi ta wannan ƙare-ƙaren gashi, don ko yahudanci ne. Faƙala ya ce sami'tuhu min imra'atin yuqalu laha Ummu Yaqub an Abdullahi. Ni na ji wannan hadisin daga wata mata mai suna Ummu Yaqub daga Abdullahi dan Mas'ud, irin hadisin wato Mansur wanda ya gabata, hadisin Mansur ibn al-Mu'tamir kenan. Wannan shine abin da Imam Bukhari ya kawo mana a wannan babi, hadisai guda biyu da suka zama mana kwantai. Insha Allah ta'ala sai wani sati sai mu shiga walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya mana afuwa ya kuma rangwanta mana. Karatunmu na Zadul Ma'ad da muke a masallacin Ƙofar Nasarawa yau babu, sai wani sati insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.